Allah ya shiga cikin gida, cikin ɗaki, cikin wadaka, cikin ƙarƙashin gado, a zo babu da ƙwallon shiga. Eh, ya to gudun mota kaɗan aka mashi wani gama kada ƙarfin mutum ne jarumi sai ke ta dariya wallahi. In wani da na gani kuma sai ana saki akwai nan abokan wasa saboda da za su ji ce wani ne sabida ai da haka ne wallahi hawa ya buga mai kafin ya dawo. Wallahi abin da ya faru kenan. To wannan kadai ka zo ka ga ana gudu wani nan wani nan wani ai wani kadai ya firgici. Wani kuma haka muka zo aka tashe mu mana da gudu. Ni da ga ino na ga ino sojan jini ita na gani. Amma ka zo duk aka gudu mutum da ya ritsa. Ya gyara bin da ka kakkat in ma kai ce zo. A makaranta mai ma dan nan garin ne. Kafancan 1980 nawa kenan 1987. Eh, ya ce kai haƙuri ni rubutu nake idan aka yi magana shi. Yace da su buɗe baka shiga. To taimakonsa ga Allah lokacin ba a harbi ɗan Umar ba. Lokacin ɗan Umar yana gwamna. Sannan ce na kama ka gudu a harbe ka to ka fito nan ka gana to da gudu can ana ina za ka yi? Ko ina. Da aka lokacin Zangon Kataf duk mun ga wannan da idan mu. To kaga wannan dan ƙaramin firgici ne. Iya wannan kada ya shiga firgici wallahi. Karfin inda zaka. Allah ya kiyaye. To shine alatai hadisul gashiya. Shi labarin mai lullubewa bata zo maka ba ne, ita ce kiyama. To eh ta zo maka ya Rasulullah ko? Mu ma ta zo mana ga kuma mu taba je yau da mun ji. To idan kiyama ta zo gashiya, kai ka je kai ma gashiya, ni ma gashiya, to me zai faru kenan kuma? Kaga labari ne ko? To nan Allah yana kwadaita da ka so ka ji misali tukuna. Me za a ranar tashin kiyama? Ko? Sai ce wujuhun yawma idhin khashiya, wujuhun yawma a ran nan ita ran take wasu fuskokin zawati fil mawdi'aini ita khashi'atun, a ran nan wasu fuskokin khashi'atun mana zalilatun sun kaskanta. Saboda me suka kaskanta? Saboda ganin matsala. Allah ya ce yau mai gashe kumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim wa yaqulu zuqu ma kuntum ta'malu. Yau mai gashe kumul azabu, ran da azaba za ta riƙe, za ta lulluɓe su. Na ce a gashiya ko? To za ta lulluɓe su min fawqihim ta sama da su, wa min tahti arjulihim da kuma ta ƙasa da su. To ya za masifa ta rufe ka sama dai mun sai na zai a rufe ka, to ya za kuma a rufe mu ta ƙasa? Allah ce mai gashi mal azaba min fawqi wa min tahti arjulihim, to ya za a rufe ka ta sama ta ƙasa? Ni da ƙasa na take ta ku, to ni san za a rufe ta abin nan ta sama, to ƙasan kuma fa. Eh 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 to haka ne shi aya ce wani Hashimu yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'awahum jahannam. To dan Allah da annabi zan tambaye ka ya za wani abin yayi, sai ka ce kai ko mu ci gaskiya Allah wani abin ba zai yi ba in ba imani ko ko ya ce yawa. To dan Allah mu na san dai yanzu misali yau yanzu nace ka ga abin firgice ya za ka yi ka fita da gudu, wai za ka ce wa ran kiyama kuma da fuska za ka tafiya, ya za ka da Allah ka kifa fuska, to kai tafiya da fuska kafafuwa na sama. Sai mai tire mutum yanzu ko? A to ai Allah da ba ruwan da kai za ka yi wannan tafiya dama, ai ba ruwanka da wannan fuskar da take sallah take kallon gabas, anya za ta wannan kuwa. Ado ya ce wai da ya samu musulmi mai kai musulmi wuta tunda ba gidan himani. Ko a haka ne me kai musulmi wuta ka ce wai ai ba gidan himani, haka ne? Sai dai shi shigi
Gulma ce ta so.
Bayan mu je mu gani me ake yi wa to Allah ya kiyaye. To shine muka shi wani azabu min fawqi walan da azaban za ta riƙe ta zama wa min ta arjul da kuma ta kasan kafansu. Allah ko zai ce qul zuqu ma kuntum ta'malun, ya ce ku dandana abin da kuka kasance kuna aikatawa na sabon Ubangiji. Shine halata ka hadis ligayi wajen yamma idan ka ci a ranar wasu fuskokin mana sun kaskanta. Shine wala zai kasabu sayyi'ati jaza'u sayyi'atin bimisliha wa tarhaquhum zilla ma lahum min atimin, sai ya ce ka annama ughshiyat wujuhuhum ila min al-layli muzlima. Kaga ma nan dai an kuma lalaba fuskar kenan kuma wanda suka aka da mummunan aiki.
Za kuma saka masa da wannan mummunan aiki nasu. Kuma watar haquhum zillah, kuma kaskancin da ba sa so zai duk duniya babu wanda ke son kaskanci, musamman mutum ke dan adam ya kai ka kala ce ka balaka da karramna bani adam, ko ba ka Allah ce mana ba, mu an girmama mu, da kuma za ka so kaskanci. Sai ce malamin min alamin asimin ka ana ugushiyat wujuhum ida min al-layl muzlim, kai ka je fuskokin sanan kiyama wannan wani yanki ne na duhu ya fado muzlima mai duhu da ya zo ya lulluɓe fuskokin su. To shine ya ala taka hadisul gashiya wujuhum yawma idhin kashi'a. Allah ya kiyaye. To shine a wasu fuskokin sun kaskanta. Muje.
عاملة ناصبة تصلى نارا حامية.
Ci gaba.
تسقى من عين آنية.
Yi za ka yi ta yi.
ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية.
Kai za ka ɗana. Ko?
Ya ɗana.
Ya ɗana. To ina muka tsaya?
عاملة.
To amilatun nasiba. To ga jama'an Allah. Amilatun za su yi aiki a nan duniya. Nasiba kuma za su sha wuya.
Ta aikin?
Wadda a to aikin da ka duba da aikin lahira da aikin shiga wuta ne ko wahala?
Ba na shiga wuta
Yanzu da je sai lemu kwalba ɗaya ko biyu in sha in ƙoshi, me zai mun Allah?
Ba abin da
To za mutumin da ya je shi samu kwalba biyu sha ya ƙoshi, shi lafiya lafiya zai taso da Allah?
Ga tsada kuma.
Ga tsada ma ba ɗaya ba. Ko? Ya dala hankali mutum ya je buɗe masa da sassafe ya je kifa kansa a ciki. Saboda mai saboda ba kansa caji. Mutum ya je ba zai iya bace ba sai ya ibi ƙwayoyi ya sha. Mai tsadar tsiya. Ƙa'ida za ka yaƙi ta suka zo ka ba da abincin za a ci a wajenka. Amma ko ka je ka sha ƙwaya. Amilatun za su yi aiki, nasiba ta kuma za ta sha wahala. Za ta nasiba ma'ana ma abociyar aiki ce, kuma ita wannan masu kuma ma abociyar wahala ce. Me wahala? Bis salasil wal agalal. Ma'ana za a sa musu kukumi da kuma sarƙoƙi a lahira. Izila galala fi a'anaqihim was salasil, haka Allah yake. Yushabun fil hamimi thumma fin nari yusjarun. Idil agalala fi a'naqihim was salasil, za a sa musu kukumi da sarƙoƙi a nan da wuya da kuma kafafuwa. Akwai wani ankokin a nan ko? Kuma da kai criminal babba sosai a gidan kurkuku, a prison, ko an sa sai an samu irin waɗannan abubuwan. Saboda mai saboda zai iya guda, to a lahira kada mutu. Yusabun fil hamimi. Za kuma a jawo su, an ce shi ruwan da za su sha, ai suna shan ruwa ko? To za su sha ruwa, to amma ruwan da za su sha, shi an ce ba cikin wutan yake ba, a waje yake. Ba cikin ina yake ba, ba cikin wuta yake ba, a waje yake. Na ji za a jawo su, akwai aya tana gaba ko? Za a jawo su sha ruwa, sai kuma jansa a fuskokin sai kuma mai da su ina zuwa su je su sha wannan ruwan. Allah ya kiyaye. Amilatun nasiba, ma'abociyar aiki ce ta wannan, ma'abociyar kaskanta kuma ma'abociyar wahala ce, duniya da kuma lahira. Tasla nara, saboda za ta shiga wuta hamiyatan ko mai tsananin ƙunar gaske. Bi dhammi ta'i wa fataya, ko tusla naran hamiya, ko tasla naran hamiya. Za ta shiga wuta, wuta kuma ma'abociyar ƙuna. Ai anna uqidu alaiha muddatan dawila, za a hura wutan ma'ana tsawon lokaci mai tsayi. Fa bil hadisi, ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahama alaiha alfa sanatan hatta hatamarat. Za a kunna ta, a hura ta, a hura ta tsawon shekara 1000. Sai ta ja jawur, ta ja, ta ja, ta ja, sama ido alaiha, sai ta kuma kunna, a kuma hura ta, a kuma ziga ta, sai ta kuma alfa sanatin shekara 1000. Nawa kenan? Shekara 2000. Idan ta jan, ta jan, ta jan, sai ta zo kuma ta fari. Idan ta fari shekara 2000 kenan ko, sun maƙoƙidu alaiha alfa sanatin, sannan kuma hura ta tsawon shekara 1000. Kaga zama shekara nawa kenan? Shekara 1000. Hatta tawaddat, Har sai ta yi baki. Fahiya sauda'a muzlimatan, to haka take har a yanzu, baki kirin take. An hura ta kasanta kamar da kasanta a wutan, aka ko hura ta ta zo ta yi fari fat. An san fari fat, wuta tana fari fat ko? Sai ka da gurin ake tukunya, wannan dalma din ya kake ganin ta fara fal, kaga abin kamar ka shayi daɗi. To an ka sha kumfa masifa. To sai ta wannan farin, sai a zo kuma me, to wannan dalma da za a ƙyale ta, ita ma baki za ta. To kwatan kwatan wutar lahira kenan. Kuma tattalin ta baka kuwa ba da kafare da munafikai, banda musulmi a ciki. Sai da wani gidan gidi shi kai mutum gaba.
An yi fa.
Sai su kamun a sai ya sake ai ban yadda ba.
تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Tusqa, za a shayar da su min ainin, daga wani idaniyar ruwa, aniyatin, mai tsananin zafi, shadidatul hirarati, mai tsananin kunan gaske, shine tusqa. Za a shayar da su min ainin aniya, daga wani idaniyar ruwa mai tsananin gaske. Allah ya faɗa Qur'ani ko wani gun, ya dufuna baina baina hamimin ani, ana kewayawa da su cikin wuta din, suna shan wani ruwa, ruwan shine ani, mai tsananin kunan masifa. Hadi jahannam allati yukazzibu biha al-mujrimun ko yadufuna baina baina hamimin ani fa bi ayyi a la rabbikuma tukazziban. Allah kiyaye. Ya ji ga ci musu wannan ita ce jahannama da kuke karyatawa. Shi da dufuna baina, za daga kewaya da tsakanin wuta din da tsakanin ruwa. Yan shekara dubu kaza sun nema a ba su ruwa, sai a jawo su. Ina fil hamimi suma findari yasjarun. Sai in suka zo suka sha ruwan suka koshi, sai kuma ja su kiriri a fuska, sai kuma tsindin a kuma jefa su a wuta. Mu kuma muna kan gadaje muna kallon Allah da. Ko ba ma fatan haka? Ana jan su su zo su sha ruwa su koshi na wuta, sannan kuma jan su kira kuma tsindima su a wuta. Mu kuma muna kan gadaje a kallo, muna kallo. Haka ne kun Allah da kun? To wannan Allah ya tabbatar mana da wannan. To shine to su kame za a sha da su min ainin, da wani idanun ruwa aniyata mai tsananin zafin gaske. To idan aka sha ruwa, ana shan ruwa ba a ci abinci ba, dala yunwa ta ma mugun kamu, dan ka zo ka sha ruwa zai ma maganin yunwa? Kamar kuma kishi ima mugun kamu, ka zo ka ci abinci zai ma maganin kishi? Ai ga an ce sha sai an ci abinci. To shi Allah saboda karimcin shi, ina bai bari an aljanna da yunwa, to su ƴan wutan bai barin su da yunwa, sai ya ba su abinci. Ai kowa, ai Allah yana da karimci. Sai ce to ana ba su abinci, wani abinci kake so ka ji? Tunda duk labarin Allah ke ba ku, ya ce Allah ta ka hadisi gashi. Sai ce laysa lahum da'amun nilla ko illa min dari'in. Laysa lahum da'amun, ba su da wani abinci illa min dari'in, sai dai abincin dari'i. Mai dari wata ɗaya ce, huwa nau'in min ash-shawk, wani nau'i ne na wata ƙaya. La tar'ahu dabbatul babatun li kabtihi. An ce ta dabba ba ta ishe wannan ƙarƙai ba. A dabba, wace dabba ce take cin ƙaya? Raƙumi. To ko shi wannan ƙayar ina iya cin tana ɗanya, amma ta bushe Allah bai isa ba. Kila ku kuka je Makka, kuka tafi hanyar Makka zuwa Madina, to irin wannan sahara za ku ga wannan ƙayar, amma munan ba mu da ita. Eh, wannan icen da din su mutanen can da an Musa an ce yankin sahara, muka kaga ai ba mu da sahara. To an ce duk iya haukar raƙumi sai dai tana ɗanye ce, shine duk abin da samu da zai ci ko mafi akasari ma kaya ce abincinsa. To amma wannan ta bushe ma sai dai kallo. To ko zaka ce a lahira wannan din zaka ci, kuma haka na mutum dole zai ci, ya ci ya koshi, sannan ya zo kuma isha tutkamin ainin ani, a sha da shi daga wani idaniyar ruwa mai zafin tsiya. To a ce ka ce kaya ko irin kai tun ce ta wajen Kwarin Magajiya, dan Allah a za ta kuma kai ruwan zafi kai wannan ka san Kwarin Magajiya? Wala bai sani ba, wala bai sani ba, wala bai sani ba, sabayan wala bai sani ba, a wala bai sani ba. Wancan dan fulan mana ba, kai ma baka san Kwarin Magajiya ba, bai sani. Kai ma wannan bai dare shi ma bai sani ba. Bai sani ba. Kai ma kan jin baka sani ba, shi ba zai sani ba Allah. To ka gani kuma Kwarin Magajiya da ka taba Kwarin Magajiya, mutum yaro dinga waje waje yanzu Kwarin Magwaza ya cike ko?
Ya cike shinkafa ke.
Ba ma gurin kaga a gurin wanka ne.
To sai ku zo ku kawo kuɗi ga muku inda Kwarin Magajiya take. To ga kowannan kai ta wajen Kwarin Magajiya ka ce wannan wani ƙauye zaka je ka ci. An baka aiki. Ka ta kuma Kwarin Magaji a kusa kusa. To laysa lahu da'amun illa min dai. Ba su da wani abinci sai dai na dari'i. Wani gun sai Allah ce me? Wala da'amun illa min gisilin la yakuluhu illa al-qadiun. Ba su da wani abinci sai dai me? Gisilin. To shi ma can din ko kuma manta ba, fassara uku yi wa gisilin din shi malam. Ice dari'in gisilin wajen uku ne dai. To ruwan ba su da wani abin sha sai ruwan ciwo. Gyambo. Yanzu ba a gyambo ba. Ba a gyambo yanzu. Eh to amma da wai to ada gyambo a tura misali da can. Gyambubbuka nan zaka duba da. Kuma kora aka ce maka kora yanzu, ai ba ko ne yau san kora ba. Sai da makikiru sani. To da a nan garin mutum ne masu kora. To muna fara mana zuwa ci an zo ba da maganin kora. Gyambuka nawa zaka an je gyambo. Da sassafe an fito ana zuba mai tulba mai sanyi. Ko a nan garin da wayan mu ko? To yanzu ko ka zo ka zuba ciwo ƙasa, ci za ta ƙara yi. Ko? Sai dai magani. Ka ji ciwo babban ciwo ka bai sai dai ka zama mai ƙasa fa. Ƙasar ta matse kuma yi warki. Yanzu za ka yi wannan wutar? In karɓa matsala ce. Lokacin ba zunubi sosai, mun ƙara lalacewa da zunubi. Wallahi Allah, yanzu kana wannan wallahi matsala ce. Amma da ka ji ciwo ko yake sai kemis. Sai ma tetanus. Allah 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 raba mu da tetanus. To haka Allah yake ikonsa komai ga abubuwa ga sai suna ta caccanda. Wala da mun illa min gisili ba su da wani abinci sai ruwan ciwo. Ya za ce ruwan ciwo za a matse maka a gwangwani. A sa maka ba cikin firji irin na wuta. A ɗauko ma ce wannan shine ruwan shanka. Ko mai sanyi ma misali kaddara to kuma sai an dindima shi. Dindima ba ma da risho irin dindima ta Ubangiji. A ce wannan zaka sha. Mal ai ya wulakanci an maka wulakanci.
Mutum shi ja.
Eh?
Shi ja.
To a nan kuma fa duk askara ne. Kan ta yi fari. Yanzu nan duk da muke wannan yanzu kaddara ba za mu daga cikakkun masu imani ba sai an sa mutum wani abu a ce kuɗi na gabansa. Idan ya cinye jaraba bai ci ba, to kana mana cikakken dan aljanna ka gama. Haka batu ta abu uku ne ya ce in kana dan adam ka juya shi to ka zama abu uku sai kai nasara kansa. Farko ya ce ba shi giya. Idan bai shan giya ce to haɗa shi da mata. Idan ba samu nasara kai ta wajen mata ya ce to ba shi kuɗi. To yi bature fa bai yarda ba wannan kuɗin ba amma baka samu nasara ba ya ce to baka ba yadda ya kamata ba. Shi bature bai yarda ba in dai an ba da abin da ya kamata sai an nasara. Da me suke juya duniya? Ba da kuɗin ba ne? Ko abin lalata ba fa mu kuɗin suke ba. Tunda Allah ce ilal ardi lati baraka nafiya in zuwa ƙasa da muka mata albarka haka Allah ce ƙasa yankin fa jaziratul arab kenan. Dan Allah da annabi din turan sun fa laraban kuɗi ne? To ya ke suke juya su? Lallacewa. Litunzira Ummul qura man hala tunzira mal jami'a la ita ce Ummul qura fa Makka. Allah ba ta dukiya da kwanciyar hankali da natsuwa da koma amma ta ma da tura da ke juya ta. Wala da amu ba su da wani abinci ila min da'i. Wani gun kuma ko sai ce wada aman zagu satin wa azabana. Kai da kai an ce zagu satin ɗin nan ai ka san ba daɗi. Wani abinci ne za su ci to Allah ya karɓa mai makarewa. Yanzu wannan kai an ebo kai an watsa baki ka tauna ka haɗiye ka ta yaji ya tsaya makogwaro kuma. Sami ya ke kifi ɗan ma kaɗan ka ci ya tsaya maka makogwaro kai kallo. Kakarin duniya ba za ta wuce ba. To za ka ta nan ƙayoyi ne wannan min dari ɗin ne waɗa maza gusatin wa azaban alima ko. Mutum ya ce sun je sun makale mai a makogwaro kuma sun ƙi wucewa kuma ga su wa ɗin nan wuta ne. Kuma sai bacin wannan duk bata bala cewa azaban alima akwai azaba kuma mai raɗaɗi. To Allah da ya kiyaye mu. Allah sa wannan mu zama duk labari ne mun karanta dai mun ji. Allah ko nuna mana wutan Allah kada ma ya nuna mana wutan. Ko wutan ma Allah kar ya nuna mana. Zai yi? So dole sai mun ganta ko? Ka zama lahira to dole sai mun ganta. Ai komai imanin ka sai ka ga wuta ta lahira. Ai sai ka ganta zaka tabbata kyau Allah godiya a ran kiyama ko? Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatiman maqdiya. Kowa sai ya gangara ta kan wutan. Ba nan sirati yake ba kuma alƙawarin Allah ya riga hukunta ka za ta tabbata. To kuma sai Allah ya saka zo ka wuce lafiya lau ka tafi aljanna. Sai ga Allah ne.
Wa man zuhu zai anan nari kenan. An ji mutum zama da dubu su tuwo an samu 10 su wuce. Ina ka san fari fab aka za ka faɗa kuma ko yi tilmiyoyi ya auka sai ya taɓo daban jahannama. An san daɓe ko? Ka san daɓe? Shi ma ba kowa san daɓe ba. Ka ga daga amma kace ma yake daban Allah bai sani ba. Ko da ke da girma ya girma da kakarsa. Ka san daɓe? Ya ke daɓe? Hmm? Me daɓe to? Mhm. Ya ai kakarsa ba ta zai da rasuwa ba. Isa na ga ko za a yi kenan wallahi. Da ba zai faɗa ba wallahi. Yarba da ka gana yin daɓe. To sai ya taɓo can daban wutar jahannama. Allah ya kiyaye. Laysa damun illa min dari'in. To gaba.
لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ نائمة.
To nan sai aka ce ita shi abinci da Allah idan ka ci abinci me yake ƙara maka? A za ka yi ƙiba an ka ƙoshi ko? Yau da kullum ba ni wani ka ci abinci mai kyau sai ka ƙoshi sai ka yi ƙiba ko? Sai Allah ya ce kuma in kuma ka ji ka ci abinci sai ma maganin me? Sai yunwa. To nan la yasmiru mutum ba za ma su yi ƙiba ba su ‘yan wuta ko da sun ci abinci. La yasmiru ba za su yi ƙiba ba. Wala yughni min ju'in kuma ba za su ƙoshi ko kuma ba zai musu maganin yunwa ba. Shine ba za a wadatar da su daga yunwa ba. Sai ka ce to ba za su ƙoshi ba, ba za su daina yunwa ba har abada. To Allah da an zo maka ruwan zafi za ka dace yanzu ma kaddara da Allah jini kishi sosai kana zuwa ko kuma ana shan ruwan nan sai ka ce a zuba maka ruwan shayi mai kyau hada da komai ka sha.
Ai ana nan dai. Mara sanyin ma ba.
A baka ruwan shayi mata kuna da madara da komai, me zai kara madara kishi? To kaga dai abu da ba maka ne. To bala ce wancan wutar jahannama da ba ganta ba dai ba za ku mu ganta ban Allah da ya dai wucewa da za mu ce far la yusmiru ba zai saka kiba ba, ba zai saka kiba ba. Wala yughni min ju'in kuma ba zai musu maganin yunwa ba. To shi kenan wai aka ce wahin a lahira akwai yunwa? Inna Allah ta'ala yursilu ala ahli nari alju'a. Allah yana aiko yunwa, to alju'u ke ina aiko yunwa ga su ƴan wuta a cikin wuta, a cikin wuta fa kenan. To idan yunwa ta bala'in ta bala'in ta bala'in ya fa yastaji suna kuma fa yuga suna bidari sai dan Allah dan annabi Allah taimaka mana mu ci abinci, sai a taimaka masa da wacce itaciyar. Kaji ba mu a banza ke ba, sai sun nema dan Allah a ba su sannan za a ba su wannan ruwa ke.
Ma'in kalma.
Eh, kuma ina gon shi ma maladin ya kawo. Eh, ka to kai. To yi za ba su wannan abincin zari'in su ci wa zu gussatin fa yugussuna bihi. Shi ne ma abocin makarewar su ci kuma sai ya makare su. Bai zakuru annam kanu yajuzuna ala qisas fi dunya bil ma'i fa yastajusuna fa yudi fa ya'dishum alf sanatin. To shine sai kuma tunda sun nemi ruwa an ba su abinci kai sun ci sun koshi. To ga al'adar duniya in an ci abinci kuma sai me? Sai abin sha a duniya ko ruwa. To sai su nemi dan Allah taimake su suna jin kishi. Ma'ana alfa sanatin bayan kamar shekara 1000 suna a ba su ruwa. Bacin an ci abincin fa an koshi wani faɗa man zabu satin ba daga ci kuma za ba mutum ruwan ba. Na matsayin shekara 1000 kuma mutum ina ta nema dan Allah a ba shi kuma ruwa ya sha. Za mu yi amfani wannan ruwan dan Allah ba sai a haƙura ba. To shikenan sai a ba su sun mai su ƙauna, sannan sai a sha da su mina aini na aniya daga wannan ruwan ma'ana tafasasshen shine ainihin aniya din, la haniyatan wala mariya. Allah ya kiyaye. Shi kai ba ni kwanciyar hankali balle ka zama da jin daɗi da kai da shi. Fa idza adluhu min wujuhihim, idan aka kusanto da ruwa wajen fuskokinsu, salaka juludu wujuhuhum wa shawaha. Allah ya kiyaye. Fuskokin ba za su kwayo sai su fada ciki wannan kofin ruwan da aka kawo musu. Shine ada kake kawo wa in yastagisu yugasu bima in kalmuhuli ko yashbul wujuha.
Bisa shara.
Bisa sharab wa sa'ad murtafaq. Wa in yastagisu idan sai mu taimako da Allah taimake su da ruwa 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 tsawon shekaru 1000 suna ta roƙa sai a ba su. Ya ce wani wujuha ko da sun zo za su sha fuska sai ta kwayo sai ta fada cikin amanan nan. Amma saboda masifa kuma mutum sai ya sha. Allah kai kansa ce tir da wannan abincin kuwa mahaɗa mana ta munana a ce nan ce makaman mutum. To Allah ya kiyaye. To shine wannan.
A ci abinci a ƙoshi, a sha ruwa. Wani kuma sai ya ce wasu kuma'an hamiman faƙaɗa am'a'ahu, za a sha da su wani ruwa mai zafi, da sun sha kuma sai karkaɗa hanjin cikinsu. Kamar nan in za ka sha ruwa mai ɗumi ya je kulle ma ciki.
Mai sanyi ne ke kulle ciki.
Mai sanyi ne to ka zama mai sanyi ke to kowanne ya kulle ma ciki ya kake ji. Ba da ce ruwa ne ya je kaɗa ma hanjin ciki, ya kakkaɗa ma. Appendix kenan ko? Shi ne ke kaɗa hanjin ciki ko mene?
Shi ne.
To Allah ya kiyaye.
Da typhoid.
To akwai appendix ɗin lahira. Wasu kuma na hamiman faƙaɗa am'a'ahu. Ma'ana sai su sha ruwa, ruwan zafi, sai karkaɗa masa hanjin cikin su, sai wala amin ɗin illa min gisili. To wani abincin sai Allah ce a'a, ai abincin ba wai a wajen wuta yake ba, a ciki yake. Yace inna shajarata zaqum da amul athim kalmuhul tagali fil budun ka gali la mikuzu fa'atlu ila sawa'il jahim. Sai ya ce kuma sun musu ku ko qira'ati min azabil hamim, sai ce zuk innaka antal azizul karim inna hadha ma kuntum bihi tamtaru. Allah ya kiyaye. Ita shajar zaqum din ita ce a cikin wuta take kulluwa, an gane, cikin wuta.
To.
To shine wannan abin ke ba kafirai ma kisa kai ka ji wannan labarin gurin ma wa a ce wai itaciya, wai bishiya ta mutu a cikin wuta. Ha wannan kaji ƙarya ce, haka take ta da manzon Allah. Kuma hankali ba zai yadda a ce itaciya ta fito. Ya ce ina shajaratun takhruju fi asalil jahim. Ita ciya ta take fita daga cikin tsakiyar wuta. Dal'uha kuma ka annahu ru'usu shayadi. Kuma manya manya kamar ƴaƴanta a ce mangwaro ce, mangwaron wutar jahannama, Allah ya kiyaye. To kan ita ce ka san girman kan shedanu.
Wai to ya yake?
Ba wa san kan shedan. Yana mun fada ko? Kuma Allah ya haka nan fa inna wal akiluna minha. Za su ci haka nan fa mali'una min hal budun. Kuma sai sun ci sun koyi sun cika cikin sa da ita. To kuma zai ce thumma inna law alaiha la shawban min hamim. Sannan bacin sun ci sai kuma sun sha ruwan tafashakken ruwan zafi. To da ce za a ƙyale su a kai su ba asibiti a jiya. Da sun yi ko sai ta thumma inna marji'ahum la ila al-jahim. Sannan da kuma duk da kamar kuma su dai kuma dai wuta. Inda hum alfau aba'ahum dali. Saboda su sun samu iyayensu batattu mutanen banza, fahim ala sari ko kuma sai suka bi iyana sai suka zama ɗaya. To ina shi da kuma mutane sun kalmu tagli fil budun kenan. Da gali lahami kuzu fa atu ila sawa'il jahim suma subu ba ta zama musu azaba. Allah ya kiyaye. To shine wannan la yasmin wa la yughni min ju'in. Dan uwa, wannan labarin akwai daɗin ji? Ba daɗi.
Babu.
Akwai daɗin ji?
Ko ɗaya.
Ba daɗi. To shi al'adar Qur'ani in yi baka labari mara daɗi sai kuma ya kawo maka mai daɗi. Sai ya ce a gaba. A sai ka sake.
وجوه يومئذ نائمة.
Yawwa.
لسعيها راضية.
Wannan yayi, to mu je gaba.
في جنة عالية.
To shi kenan tunda ya baka labari mara daɗi, Allah kuma sai zai kwantar maka da hankalinka. Jim can ɗin fa in ka ji labarin mara daɗi to sai fa ka so zaka je gurin. In baka zo ba ruwanka da nan gurin. Tunda can sai ya ce amilatun ne ko nasiba tasla naran hamiya tusqa min aini naniya ko laysa lahu ta'amun illa min dari la yasmin wa la yughni min ju'in. Ko to sai kuma ce wujuhun yawma izin na'ima. A wannan tana an ce waɗancan fuskokin zaka ga fuskokin a karkance cikin ɓacin rai da damuwa, sai ce wujuhun yawma izin na'ima. A wannan ranar har a taka hadisul gashiya ɗin nan, wasu fuskokin su kuma suna nan cikin ni'ima. Hasanatin fuskokin sun kyau. Mutumin da ke cikin jin daɗi kana gani zaka gane na duniya ba balle na lahira. Sai a ranar wasu fuskokin suna cikin ni'ima. Shi ce ta arif fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makatum. Kaga can laysa lahu da'amun illa min diri la yasmin wala guni min juko. To na sai ce ta arif fi wujuhihim nadratan na'im, kana kallon fuskokin su zaka gane suna cikin ni'ima da jin daɗi. Saboda mai yusqawna min rahiqin makatum, ana shan yanzu da wasu wata giya damammiya, damammiyar giya makatum. Menene makatum nan muka fassara kuwa ran nan? Makatum.
Ai ba.
A yusqawna min rahiqin, ai ne damammiya. Na ce makatum. Me makatum? Hmm?
Ai maktum, me maktum? Fassara maktum tukuna. Abu da duba gani. Ai akwai nace ana sa abu a gwangwani ko a kwalba.
Na'am.
Ko ba aka ba. Tabbacin ba wani taba shan wannan abu. Yanzu ka aka ma Pepsi ko Mirinda kana buɗe ka bata wani cubudin ba. Kai kuma wani shugaban karamar ko ne ko gwamna za ka sha? Me za ka ce? Amma wani an haɗa ma wani wata wani makircin ko? Amma ga ci ka san me? Kai kaɗai ne. To haka a lahira haka za a je ɗin nan an dama ta amma ga tana a ciki a rufe, mana kai kaɗai ka taɓa buɗe wannan, kai kaɗai ka fara sha. To shine nadartan na miskona min rahiqin maktub kitamuhu miskun. To wannan ne kun fi da gaskiya fassara kai ce kitamuhu din shine miskun. Idan an buɗe yana da wani ƙanshin ya taso ya buge hancin mutum. Fuskoki za su yi kyau saboda me? Saboda suna da abin da suke so. Lisa ayyaha radiya ko radiyatan sun zama suna masu yadda lisa ayya da aikinta. Ita ne kenan fi duniya a nan duniya da ta yi saboda me? Bi da'a ta wajen yi wa Allah da'a. To zai ba radiya ta zama masu yadda fil akhirati a lahira limar asawa saboda abin da ta gani na sakamakon aikin da ta yi shine lisa ayyaha radiya. To ana za ta ga wani sala ce fi jannatin aliya ko cikin aljanna wacce take madaukakiya gaba.
لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية.
To can sai aka ce la yasmin wala yughni min ju'in ko? To nan sai aka ce to la tusma'u fiha lagiya tun ma'ana ba za su ji wani magana ta banza ba a cikin aljanna. La tusma'u fiha lagiya. Wani kuma sai ce la tusma'u fiha lagawan wala ta, ba za su ji wani magana na lagawa na zancen banza a aljanna ba. Me za su ji? Illa kilan salaman salama, sai dai aminci ko salama salama ko da sun yi Allah zai ce musu salamun alaikum ibtum fadkhuluha khalidin. Ba ka za su faɗa ba? Aminci tabbatar jin daɗi a gare ku ko ku shiga kuma kuna masu dawama a cikin ta har abada. Da sun yi gan yan aljanna me za su ce da Allah? Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-arda wa al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha'u. Sai ce fa nima ajrul amilin wa tara al-malaikata hafina min hawli al-arsh. Abin da kawai abin da zaka take na aljanna, mutum da ya go zai wa Allah godiya saboda Allah gaskata mai alƙawarinsa. In ka ba za maka mai kyau, to kuma ka ba an maka, kuma Allah gadan maka da aljanna ga abin da duka ke so komai. Yace fa nima ajrul amin, madalla da sakamakon aikin ladan masu aiki. Aljanna ta masu aiki ce. Aljanna duk ɗaya ce, amma ta wani tafi wani benaye da ni'imomi saboda wani ya fi ka aiki. To shi ne lasu da fiya ga wala tasima. Wani kuma lace jannat adani lillati wa adar Rahman ibadahu bil ghaibi, sai ya ce innahu kana wa'aduhu matiya la yasabuna fiya lagawan illa salama wala burzuqun fiha bukuratan wa ashiya. Sai ya ce tilkal jannatu allati nurisi min ibadina man kana taqiya. Haka Allah ya ce jannat adan aljanna ce ta zama ta har abada. Wani Allah mai rama iwa bayansa alƙawari a ɓoye, ka duk abin da ke ba da ka taɓa gani wuta ko aljanna, amma kai imani, to imani ka zai tabbata gaban ka ta tabbata. Ina kana aduhu matiya, alƙawarin na Allah kuma ina nan zai zo wallahi. To inda kai ka samu wancan aljanna ka shiga, eh to la yasuna fiya lagwan, ba zancen banza a aljanna illa salama, sai dai zance na salama na aminci. Kuma wala murzuqun biya bukuratan washiya, akwai abinci safa da yamma za a dinga kawo maka. Kaddara fa inda safa da yamma din, to aka ce ka ta abinci tun safa kuma sai yamma zaka ci, ai da yunwa. A'a, sai ya ci ayi dufa alwalidani makallu, ba wai irin yamma ba ma safa a cikin ba yamma ba rana ba dare a aljanna. To dan Allah yanzu zan tambaye ka da Allah, iya mulkin ka a duniya kai saka ce baka da zancen banza ba? Mutum ya dan Allah a ce shugaban kasa ne kai, sai wani ƙato, wani ƙaton ɗan ƙauye can bai da aikin komai, ɗan iska ne a ƙauye, sai ya samu dama ya gama magana ta je maka kuma ta ɓata maka rai. Ba haka da Allah? Mutum talaka sai ya samu abu ya rubutu a waya sai ya ga shugaban kasa magana ba. A ai shugaban kasa na ko arne ne bai kamata mu ba ƴaƴan mu suna wannan ba.
Da ɗanka ya gara kake da kanka. A ɗanka sai ya bi, za a bi shi. Yanzu Allah yana rubutu da ɗan yaro yana ga shugaban ƙasa magana saboda bambanci siyasa ko wani dalili. Wannan tarbiyya arziki muke koya ayyamu dan Allah. Sai ga postin din malami wai ba dan jam'iyyar kama ne, sai ga malami wai yaro shi ma ina postin yana ga wancan malamin magana. Baki da sade ba. To zalla wancan malamin da ke idan kuma Allah ya da wani malami ya bai kenan dan Allah. Kaga tun yaron kana ƙarami waya ta zo ta bata rayuwar shi, haka da ta so girma a banza uku. Saboda haka mu dinga ƴaƴanmu tarbiyya, muna nuna musu abin da za su dinga yi. Na baka saka ɗanka da waya ba ko kai waye sannan zai yi baka sani. To sai kai mai nuni in yana son kansa da arziki ke cin mutuncin mutane. Ko waye baka san iya darajar da Allah ya mutum ba. Na ba ku labarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ne ce ga wani bawa na can ya mutu a gari kaza, ka je kai masa jana'iza. Ita bai da almajiri suka dinga nema, an ce birnin garin layuka 17 ne a garin, babban birni ne. Ya je gama laga zaga birnin gaba ɗaya kaf sha biyun bai ga kowa ba. Sai da zai fita ko sai ga wata bola, sai ga wani mutum a kwance, wani makwaci ya mutu. Shi ke ya tabaraka wa ta'ala, na gama zaga ban ga kowa ba, amma na zo wajen garin wani bola ga dai na ga wani makwaci a kwance. Sai dai duk duniya a yanzu ba wani kai wani makwacin daraja inda ba kai ba, kai kaɗai ka fi daraja a duk duniya. Makwaci a bola. To kaga kila a garin mutuwa ba ka ɗauko aka jefa a bola, ba komai ba ne. Zamanin manzon Allah ga Uwaisul Qarni, dan Allah da an ce Annabi Muhammadu sai wa ke faɗa sabai? Sai wa kuma? Sai Umar. To ga nan gun da Allah waɗannan arabu an ce Allah ya musu alƙawari annabi ya ba su aljanna ba. To zai mutum da aka baka aljanna ko me kake nema? Sai aka ce annabi ce akwai wani masoyi na ina Uwaisul Qarni, in kun gaishe muku addu'a. Da Allah mutum da annabi mai addu'a, addu'a kuke nema? Ba ka tafa Uwaisul ya kyala addu'a shi. To amma annabi ce in shi ba bai ga annabin ba ma ba, amma in kun gashi ku nemi ya muku addu'a, kuturu ne. Amma saboda shi bai magana Allah ya wulakantar da magana, sai addu'a yace Allah ya yi masa, bai san kuturta nan, sai Allah ya yi masa. Kuma Allah ya riga ya alƙawarin da kuturta zai mutu. To amma kuma Allah ya ce ya yi mishi. Shi kuma Allah sai ya kuturta, sai ya warke kaf, sai dai bata kan faɗin kwabo ba ana. Kada ga zaga alamar bayani faɗin kuturta albaras kenan ko. To amma ce da Abubakar da Umar an san ganye musu addu'a, su nemi musu addu'a, annabi kuma ya ga musu. Shi da Abubakar har ya gama rayuwa bai gan shi ba. Umar ko duk shekara ya zo ki mahajji sai ya nema ina ki. Sai ga kuma Allah sa shi ya gan shi, ya ce annabi ne ce kaman addu'a, kuma ya masa. Akwai wani mutum babban, wani babban attajiri a garin nasu, makoci ne, ya rena shi. Sai ya zo ake sai ji halifan duniya ce in gaje ka gama da Uwaisul Qarni. Sai ba gane ba, aka ba tururuwa, ka gan kai suka baza koma ka zama ka kasuwa. Da iri ko sai bagarin a yamma ne. Amma a garin unguwa ta a wulakance ke ba, an rena shi. To amma ga kuma kaga wani babban mutum ne, annabi ya ce da sahabbansa guda biyu manya, in kun ga wani ku ce muku addu'a. To inda zama addu'a annabi ya ce addu'a wane wane mi bako a reni irin namu ne dan adam. To kaga baka san saboda me duk iyalin akwai mutumin da ke mai albarka ne. Akwai wata albarka da yake da ita, su ba su da ita, sahabbai ne ga su ga manzon Allah ba. Shi kuma can bai mata gani ba, yana wani gari can daban. Amma an nemi su nemi albarka gurin su yi musu albarka, addu'a su samu albarka. Haka ne, Allah samu dace. To yau sai ya radiya fi jannatin, suna cikin aljanna aliyatin ko madaukakiya. La tusma bi ya'i wa ta ko la tasma ko la tusma fiya la ba za su ji zancen banza a cikin aljanna ba. Ay nafsin za ta lagaun ay hazayan min al-kalam, zancen banza ba za ta ji ba. Gaba fiya ainu.
فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة.
Sai Allah ce fiya ainun jariya, fiya cikin ta ainun, me ainun? Idaniya. To kace to magana ta zama ta rabu kenan. Ya ce fiya ainun jariya, ciki akwai wata idanun ruwa guda ɗaya mai bubbuga. To kawai kullum hike famfo ɗaya zaka je ka murɗa ka yaruwa duk faɗin gidan nan. A to ainun jariya to guda take, to ko kogi ɗaya kawai. Eh, Allah ce mana masalin jannati lati uidal muttaqun fiya anharu min ma'in ghairi asin ko Wa anharin min laban lam yataghayyar da'amu wa anharin min kamrin laddatin lisharibin wa anharin min asalin musaffa. Na gode ce fiya ainun jariya, a cikin akwai wata idanar ruwa guda ɗaya mai gudana. To da wancan da wannan wane ne gaske?
Duka.
Duka. A ce innal mutaqina fi zilalin wa uyun. To da uyunin da ainun ɗaya ne? Innal lalle masu jin tsoron Allah fi zilalin suna wasu inuyoyi, a cikin inuwoyi a zaune ba ruwanka da rana. Sai ya ce wa uyun da kuma idan dinan ruwa. Kana ya ce ainun wa fawakiha mimma yashto, da kuma kayan marmari irin duk wanda kake buƙata. Yanzu ko na kilan duka abin iyakacin ka dai buɗe bakin kana da kuɗi kila turawa, kankana, lemu, sai me kuma? Shikenan. Shike ka ba ma fara da mai, dole ke ka gama jin daɗi kenan. Sai dai ba ke min ma yashtahun kulu washrabu hani an bima kuntum ta'malu, ku ci kuna masu farin ciki saboda abin da kuka aikata. To ya ce wa uyun innal mutaqi fi jannatin wa nahar, a ba uyun da wa nahar kuma. Masu jin tsoron Allah suna cikin aljanna wa nahar da kuma me da korama. To kaga nan ma korama guda ɗaya ce kenan, wa nahar da korama. Sai ce fi maq'ad sidiqin inda malikin muqtadir, suna gurin wasu mazauni manya manya gurin Allah ubangiji. An zo zaman fada ga kujeru na rum an shimfiɗa, ka zo na kuna ganawa da kai da Allah. Yau shugaban kasa zai zo da ministocin shi, kana jin rediyo kana ta munna. To yau wane malam akhir ayan ayuya ya zo za su gana da ubangiji. Da Allah to ya kenan a taya sai zaka zo ku gani da ubangiji. Kujeru ga shi kawai kana zaune. To kaga duk wani abu ake fasarta na lahira a duniya, bature sai ka maka wa'azi ga nan kirki wallahi. To haka ne fi maqasid inda maliki muqtadir, haka ya ce wa uyun da idan dinan ruwa. Na ko zai ce fiya ainun jariya, cikin aljanna ko wani ainin idan ruwa jariyatan, jariyatan ne, jariyatan fiya ainu, yawwa ce jariyatan kuma arama. To jariyatan ke yake yake nan ai guda ne ke kuka ce jariyatan ka canza fiya ainu jariyatun ne nan. A to kai wannan na kai na wannan ai lagiya ne ma lagiyatun ba lagiyatun ba ne nan da ya sa ma ne.
Ai ba hakan ya sa wannan ɗin ma.
Ina
Fata ya sa mana.
Lagiyatun.
Ai ruhoyi.
Lagiyatun.
Eh, haka ne.
To shikenan ko fiya ainu